Da saduwa cikin shirin shugabanci wanda Moving Image Limited ya shirya da tallafin MacArthur Foundation.
Ba za a yi a sallame shi ba. Haba da Allah. Kai Nafi'u, dan Allah ka zubo min indomin nan mana.
Wai ba ga wa'insu a gaban ka ba? Eh, ko in ƙyale su in sallame ka, a dinga wa juna adalci mana, haba.
To shikenan, ka sallame su, kai dama haka halin kai ke, da an yi magana ka ce gaskiya gaskiya.
Halina ko gaskiya ta?
Ah, ga mutumin can tahowa, ga alama fa nan zai zo.
Wa kenan?
Yallaɓai mana. Mai jiran gado, wakili.
A'a, to ku yi shiru, kai ya ce muna yi da shi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Salamu alaikum, matasa adon gari. Matasa adon gari.
Barka zuwa.
Sai ka yi ko garin ba kowa.
Kai, godiya nake yi wallahi.
Ai insha Allah sai ka hau wannan kujera ranka Eh, ƙwarai kuwa.
Eh? Nafi'u.
Na'am, ranka.
Kar ka zuga ni in saye duk tarkacen nan in raba wa matasa.
Ai ranka in ka sai ma ai girman ka ne. Ai ku ne masu gari.
Sai ka yi ko sun so ko ba su so ba.
Kwarai kuwa.
Sai ka yi.
Ha, ranka dai, ai in ka sai ma girman ka ne. Ai ku ne masu gari.
Nafi'u.
Na'am, ranka Na'am.
Na kan so a zuga ni. To kuma da ka zuga nan nan fa na zugu. Na so a ce ma duk ba su sha shayin nan ba, in siye tarkacen nan gaba ɗaya duk in raba musu.
La ilaha Allah sarki. Ranka dai. Ai girman ka ne ranka dai. A ai ku ne masu gari, in ka sai ma duk ɗaya ne ai.
To Nafi'u.
Na'am.
Tunda dai ka zuga ni.
Eh.
To na zugu.
To.
Dan haka kawai soya mun kwannan guda hudun dan motsa bakina.
An gama ranka dai.
Amma wallahi Nafi'u baka da adalci. Yanzu na ce ka dafa min indomi ka ce sai na bulayi. Amma saboda su shafaffu da mai ne zaka ce ba zai bulayi ba.
Oh, za ka haɗa kai da shi ne?
Wakili ne fa.
Kai, kai, dan uban waye kai a nan garin? Ka san ko ni waye?
Dan garin nan ne ni fa.
Nafi'u.
Na'am ranka dai.
Ba dan Allah ya sa ina ganin kirkin ka ba.
Eh.
Da wannan teburin shayin yau ya tashi daga nan. Amma tun da haka ne, bar soya kwan nan kawai, na haƙura. Kyashi zan wani abu.
Ka kai min asarar ciniki ko?
Sardauna kakan ka ɗan Fodiyo, jikan gidan Bello ne Ahmadu.
Salamu alaikum. A baba, barka da aiki fa.
Yawwa Ladidi, sannu da zuwa.
Yawwa. Ba wanda ya zo ne?
Ai ba wanda ya zo a cikin ma'aikatan nan Ladidi sai ke, ke ma kuma dan kina da azama da ƙoƙari ne wajen kula da aikin ki.
Na Allah baba, na aron tsumma hannunka na ɗan goge tebur.
A'a Ladidi, ai wannan aiki na ne, abin da aka ɗauke ni in goge tebura in shara. Saboda haka bari in goge miki. Ke kuwa aikin ki ke kuma ki bada kati ga marasa lafiya.
Na gode baba.
Yawwa.
Sannu.
Yawwa.
Na gode.
Yawwa, to madalla.
A baba, bismillah fa, ga doya da kwai.
A'a Ladidi, na gode. Ban fito daga gida ba sai da na ci ɗumame.
Wa alaikum assalam.
Hankali, a hankali.
Sannun ku.
Yallaɓai, sannu da zuwa.
Bismillah.
Sannu.
Sannu yallaɓai.
Sannu yallaɓai. Sannu yallaɓai.
Yawwa, sannun ku malamai. Sannun ku da aiki. Da Allah babban likita nake son gani.
Wallahi babban likita bai ƙaraso ba tukunna.
To, har yanzu?
Har yanzu wallahi.
Magaji.
Na?
Sannu.
Ko za ka kira babbanka ka sanar da shi halin da ake ciki?
Eh, daidai ne. Bari in kira shi. Sannu, sannu. Kai, ina na bar waya a gida. Wallahi na mance ta a gida. Malama, da Allah dan ba ni aron wayar ki minti 2 da Allah dan buga.
Wallahi kaga wayar nan tun jiya ba mu da wuta, ba caji, ta ma ɗauke gaba ɗaya wallahi.
Subhanallah, baba fa.
To ai ni ina da wayar, amma a ɗaure take da kyauro.
To.
To kuma sai an riƙe a hankali domin kar kyauron ya tsinke.
Ba komai, za mu
In ya tsinke tarwatsewa za ta yi, sai an nemo wani kyauron a ɗaure sannan batir ɗin zai zauna.
Eh, ba komai, ba komai, to ba.
To bari in gwada kunna ta ma tukun, dan sai ta ga dama take kunnuwa.
To, to.
To an yi sa'a ta kunnu.
Sannu, sannu.
Sai dai kuma ka gaggauta don kar ta ɗauke.
Ya hankali.
Sannu ranka ya daɗe.
Ka tsinka kyauran, Magaji.
Yawwa. Alhamdulillah, ta shiga, ta shiga, ta shiga. Alo? Eh, Magaji ne ba fa wakili. Eh, wallahi jikin baba ne wallahi ya tashi, yanzu ma muna asibiti. To shine, a'a, wallahi likitocin ba kowa a asibitin sai masu abu. Eh, to shine muka ce ko za ka zo da mota ka yi mu ɗauke shi mu wuce da shi birni. Eh, alo? Alo? Baba.
Ai na gaya ma wayar
ba shi mutuwa ta yi. In yanzu ya za mu yi? Ko za mu je mu nemo mota sai mu wuce da shi birni.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau Iro. Ya aikin sa kan naku?
Alhamdulillah inna.
Na ga wannan aikin naku Ba kwa dawowa da wuri har sai dare yayi.
'Yan tarukan da muke da su Magaji ne, wani lokacin kawai sai dai muga dare yayi.
To a kula sosai, don idan aka ga dare yayi sai a bar aikin sai gobe kuma a ƙarasa.
Insha Allahu inna za a gyara.
Shi kenan, ya maganar sana'ar? Ka yi tunanin sana'ar da za ka fara yi tunda dai aikin bai samu ba?
Daman tunanin samun aikin koyarwa nake, kuma har yanzu sakamakon ƙarshe na karatunmu nake jira bai fito ba. In ya fito zan kai ƙaramar hukuma neman aiki.
Shi kenan, Allah ya ba da sa'a, Allah kuma ya sa sakamakon yayi kyau.
Amin.
Ya kamata ka fara tunanin sana'ar da za ka yi kafin sakamakon ka ya fito. Wannan sana'ar da kake gani kake rena ta, da ita mahaifinka ya aure ni kuma ya ciyar da kai har ya koma ga Allah.
Ki haƙuri inna, insha Allah zan yi. Abin da nake ji dai shine sana'a tana buƙatar jari, kuma ni ban san inda zan samu ba.
Shikenan, Allah ya maka albarka tunda dai ka amince za ka yi wannan sana'a. Ka je gurin kawunka, ina da wata guzumar sa da na bashi kiwo. Ya je siyar da ita ya baka kuɗin ka fara juyawa.
Shikenan, ina godiya ƙwarai da gaske. Ke ma inna Allah ya sa ki gama lafiya.
Amin. Na gode da wannan addu'a da kai min Iro. Ka je gidan kawun naka ka ce masa na ce izo.
To na tafi inna, sai na dawo.
To a da lafiya.
Yawwa.
Gafara dai. Gafara dai, boka na nan?
Waye ne?
Wakili ne.
To, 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 shigo.
To. Ayyo Allah, kai. Sanda aiki, sanda aiki, sanda aiki.
Ya, An samu nasara dai ko?
Eh, an samu nasara. Hello? Ya, ina jin ka. A, ku bari zan zo da mota in sa. Eh, to shikenan, nan kuke? To sai in zo mu je a kai shi. Hello? Hello?
Da wa kuke waya haka ne?
Magaji ne yake gaya min wai rashin lafiyar hakimi ta sake dawowa.
Ka ce dama ta samu.
Dama ta samu, amma fa boka akwai sauran tsalle. Don wancan aikin da ka bani na yi duk yadda ka ce in yi na yi. Ina cikin yi sai 'yan banga suka gani. Kaga kuma yanzu na lura ma mutanen garin nan kwata-kwata ba sa ƙaunata. Dan yanzu da zan zo nan wajenka, a nan dandali na game da yara sun fi 50, amma fitsararrun yaran nan ba wanda ya gaishe ni.
To kaga, rabu da ƙyale su, fita a lamarinsu.
To.
Zan yi maganinsu.
To.
E, yanzu abin da za mu yi da kai, ina ganin akwai abubuwa guda biyu da zan buƙata daga hannunka.
To.
Na farko dai za ka je ka kawo min gwamen jaki.
To.
E, sannan kuma za ka kawo min mata mazan zakara. E, idan ka kawo waɗannan, ni na san me zan haɗa ma, amma yau kafin ka tafi zan danƙa ma wata laya. Idan ka je, kar ka bari a ganka.
To.
Ka samu waje ka sakaɗa a daidai matashin kan mara lafiya. Za ka sha mamaki.
To ni duk ba wannan ba.
To.
Ni ban taɓa jin wani gwamin jaki ba, kuma ban san wani wai mata mazan zakara ba, ina zan gansu?
Ayi wakili, banda abinka kana zuwa nan yan dillalan jakuna ga sunan. To dai na fahimci tun da ba harkar ka bace, yanzu ka haɗo komai ka bani.
Yawwa! Amma yanzu saboda Allah yanzu a ganin ina wakilin hakimi na je neman wani gwaman jaki. Ai na zubar da abin faɗa.
Kar ka damu, shi wannan lamari ka haɗo komai ka ba mu, shi kwa mata mazan zakara. Akan samo shi ne a can kudu da Cana.
To.
Eh, amma ɗan turutsutsu in an bashi shi yake kawowa.
To.
Eh, kar ka damu, ka haɗo komai ka bani, za ka sha mamaki.
A to wannan baji.
To abin da za mu kenan, saboda haka yanzu riƙe wannan.
To.
Kar ka manta.
To.
Inda na ce ka sa, nan za ka sa.
To.
Daidai matashin kansa.
Na gane.
Sannan idan za ka shiga ɗakin, ka karanta kin ɗumama.
Kin ɗumama.
Yawa Iro, don Allah siya mana abinci, rabona da abinci tun bayan azahar fa.
To Gansami, kai da kake wannan maganar, yaushe aka yi azahar ɗin? Ko minti 15 fa ba a yi ba.
Amma to ya aka nake jin yunwa kuma?
Wannan kuma ai kai za a tambaya.
Gaskiya ni wallahi ina jin yunwa wallahi.
Wai kai baka da wani zance da ya wuce ka ci abinci ne?
Me aibu dan na cika ciki na da abinci?
Kai yanzu a matsayin da kake, ai kamata ya ce kana kasuwa kana wata sana'ar.
Amma ko lokacin damuna mazaje suna gona suna noma, kai kuma sai dai kai ta garari daga wannan gida zuwa wancan gida kana neman a baka abinci.
In dai fa damuna ta faɗi aka fara share gona, da ni ake kai taki. Idan ruwa ya zuba aka fara shuka, ni nake kai wa fa 'yan barema abinci fa.
To idan ka kai musu abincin, ai ba taya su aiki kake ba, sai dai ku cinye abincin tare da su.
La, ka ji sun gaya ma kuma wallahi haka ne, dan suna rage min ne nake kai musu.
Ai ka ji irin ta ko? Yanzu da za ka yi wa kanka faɗa, ka je ka dinga sana'a, da ba ruwanka da roƙon mutane abinci. Kaga kai ma sai kai aurenka, shikenan ka samu wacce za ta dinga dafa maka abinci.
Kaga idan na samu ɗan wake da mai da yaji na sa dunkule ina barrawa, kai abun ba magana wallahi, dai ka ji kunne na kawai na sama yana ƙasa, bakina na ƙara tsini.
Kai dai ka yi sana'ar ka gani, za ka samu kuɗin yin auren ko ba za ka samu ba.
Insha Allah zan nema. Na gode da wannan shawara taka, kuma ina addu'ar Allah ya saka aure Hande ta dinga maka ɗan wake da mai da yaji, kaji?
Amin Gansami, na gode.
Babban yaya. Da Allah da annabi ka ɗan taimaka min da 50 man sai awaran ɗan ciko ko kaɗan ne, kaji?
Ai ko dan addu'ar nan da kai min na baka in dai 50 ce.
Na gode babban yaya.
Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
Wannan haka yake.
Wato Salihu.
Na'am.
Ni fa rashin lafiyar hakimi ce ta tayar min da hankali a garin nan.
Allah sarki, ai dole.
Wallahi tun jiya nake ta addu'a Ubangiji Allah ya tashi kafaɗinsa, Allah ya bashi lafiya.
Amin amin, dan gaskiya yana jin jiki, amma kuma kamar fa na ji an ce an mai da shi gida.
A'a, ni kuma ji ne an ce an tafi da shi asibitin birni.
To.
Kaga tun jiya ake addu'a a garin nan Allah Ubangiji ya bashi lafiya ya kuma tashi kafaɗarsa.
Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Allah ya tashi kafaɗin.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikas salam.
Salihu.
Na'am.
Yau kai da Garba ne a bakin kogi.
Wallahi ka gan mu nan.
Ko dan yau garin namu ma duk ba daɗi.
Wallahi kamar ka
Gaskiya ne, wato Awwali, mu ma nan da ka gani muna jajinta yanayin jikin hakimi ne. Gaskiya mai gari yana jin jiki sosai. Wallahi.
Ni ma na tsaya a hanya akan maganar rashin lafiya. Yanzu in ban da tsiya irin ta garin nan a ce an kwashi hakimi ranga-ranga.
To.
An kai shi har asibiti, wai babu likitocin da za su iya tsayawa su duba hakimi.
Ka ji dan Allah.
Subhanallahi.
Kuma wai ma ni a wata majiyar ma mutane sai suke cin ma ya mutu.
Kai kai, haba, ƙarya ne.
To ni ma dai abin da na gani.
Wallahi jiki dai yayi tsanani. Yawwa, ga Iro nan zuwa, za mu ji komai a gunsa.
Iro, kana tafa.
Tunda shi abokin magaji ne. Alaikum salam.
Malam Garba, Salihu, Awali, ashe duk kuna nan.
Zuwa. Wallahi duk ga muna.
Ai wallahi Garba, in banda mun yi da kai zan zo in duba harkar nan yadda take, da ba zan zo ba. Ina ga kamar ba ku da labarin rashin lafiya hakimi ko?
Wallahi muna sane, yanzu ma zancen muke tattaunawa.
Ka ga jikin bai sanyi ba.
Wato fa in hakimi ya mutu gaskiya za mu yi rashin shugaba mai cikakken adalci.
Wannan gaskiya ne.
Muna nan mu ma muna zaune muna ta tattaunawa akan rashin lafiyar hakimi.
Wallahi kuwa.
Wato garin nan namu sai a hankali.
Gaskiya ne.
A ce kamar mai gari a kai shi asibiti wai babu likita, babu wasu cikakkun jami'an lafiya da za su
Yanzu mu ma Awwali yake gaya mana wannan labari ba ko daɗi.
Ka san yawanci 'yan birni ake turowa aiki, su kuma ba sa son zaman ƙauye.
Wasun su ma guduwa suke sun zo.
To sannan mu kuma mutanen ƙauyen namu ba sa son zuwa karatu.
Wallahi da yawa ba zuciya.
Wallahi da na isa da mutanen garin nan ko kowa sai ya sa 'ya'yan shi a makaranta.
Da an samu ci Wallahi.
Mazan su da matan su. Haba, yanzu da akwai waɗanda suka je suka yi karatun aikin likitancin, a ce a asibitocin mu babu masu duba marasa lafiya.
Ina fa, ai ba za a taɓa rasawa ba.
Ni ba wannan ba ma. Abin da ya fi ɓata min rai, in ma ka samu magani a asibitin sai dai a ɗauko maganin da ya daina aiki.
Ƙwarai kuwa.
Lalatacce.
Ana ta samun wannan matsala.
To idan an ma ba mu magani irin wannan, ya za a yi cuta ta rabu da mu?
Ba za a daina ba.
Ai ba zai yiwu ba.
Ba za a daina ba.
Muna gidan jiya.
Awwali, ni fa ina ganin ya kamata a ce mu riƙa kai kukan wajen mahukunta.
Wannan shi ya fi.
Dan fa ka san a yau a rayuwar nan in ka ce sa ido za ka yi wai sai an gyara, haka za a yi ta tafiya babu ci gaba.
Kullum muna buɗe.
Wallahi ba a daɗe ba a samu abin da ake so ba.
Ƙwarai kuwa, yana da kyau in wata matsala ta taso mu riƙa haɗa kanmu muna kai kukanmu wajen mahukunta.
Wannan gaskiya ne, Iro.
Kaga ko inda za mu yi haka, mu dinga haɗuwa muna kai kukanmu, wallahi da sun daina rena mu.
Shi yasa fa Iro muka ce idan ka zo wajen nan za mu san halin da muke ciki.
Gaskiya ne.
Don haka ya kamata tun daga yanzu mu san abin da muke ciki. Kuma mu ci gaba da fatan Allah ya dawo mana da hakimi lafiya. Allah ya tashi kafaɗinsa.
Amin.
Yanzu gaba ɗan mu mun haɗa wannan
Za a ci gaba da haɗuwa kuma.
Wallahi. Salamu alaikum.
Abubuwa na ci gaba.
Wato jama'a, dalilin haɗuwar mu da hantsin nan a wannan inda muka saba zaman nan namu.
Na'am.
Shine dan mu tattauna akan hanyoyin da za mu bi dan gwamnati ta kawo mana ɗauki Akan matsalar kiwon lafiya a garin nan namu.
Masha Allah.
Gaskiya ne, magajin hakimi. To, saboda haka yanzu za mu rubuta takarda a rubuce, za mu tura wa ƙaramar hukuma. Ko kuma takardar mu ɗauke ta mu kai wa kansula don ya mana jagora.
Masha Allah, yayi kyau.
Amma ranka ya daɗe, ban katse ka ba.
To.
Me ya sa mu ba mu da abin yi sai korafi ga gwamnati?
To.
Wani abin fa ba dole gwamnati sai ta yi ba. Mu za mu yi kanmu, amma ba mu da aiki sai rubuce-rubuce mu ce gwamnati muna da matsala. In ba mu taimaka kanmu ba, babu ɗan da zai zo ya taimaka.
Kun ji shi kamar kwanaki ba shi yake zancen sai an biya shi ba.
Wallahi.
Ya manta, ai dan adam ɗin
Dakata, dakata Musa. Wai kai dan Allah me yasa duk wani abu da za a tattauna na cin gaban gari sai ka kawo kushenka a kai?
Wallahi kuwa.
Yanzu dan Allah menene laifin wannan magana, jama'a?
Babu wani laifi.
Ku fita daga idona. Ku fita daga idona.
Akan me?
Ba da ku nake magana ba. Kar wanda ya sake ya kuma samun baki a cikin magana, ku bari wanda ya isa ne da shi, ba ku bace ku rikici kwambenci.
To ai kai gaskiya ce baka so, saboda haka mu kuma dole sai mun faɗa.
Da daɗi ko ba daɗi sai mun faɗe ta.
To ai idan magana ake ta ci gaba, dole sai maganar lafiya? Ni na ɗauka abin da ya sa aka kira wannan taron manufarsa shine maganar tallafin jari da gwamnati za ta
To ba shi ya Ba shi ya ajiye
Kun ji ana ai gabas yana ai yamma.
Kun zo sai wata magana kuke daban, kun wani layi daban.
Jama'a da Allah.
Haba Musa, ya mu muna magana ci gaban garinmu, kai kana magana a ba kuɗi.
To ai shine.
Kaga, kar mu ɓata wa kanmu lokaci. Da Allah mu fita daga tafi batunsa. Yanzu menene shawarwarinku akan wannan kuduri namu?
To a gaskiya na goyi baya 100% akan wannan ci gaba da aka kawo garin namu.
Masha Allah.
Sannan babban matsalar mu, idan an tashi rubuta wannan takardar, ba mu da ƙwararrun malaman kiwon lafiya a wannan asibiti da ke nan garin namu.
Gaskiya ne, muna da ƙarancin
magana.
To Musa, Musa, zan takaita, yi haƙuri. Sannan ina ba da shawara idan an tashi a kawo mana magungunan asibitin da ke cikin wannan gari.
Akwai matsala.
Muna da ƙarancin su sosai.
Magani gaskiya wallahi.
Kuɗin ma akwai ƙarancin sa.
Man Salisu, mun gode da wannan tambihi naka da ka kawo mana. To yanzu don haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara rubuta takardar.
Ya kamata gaskiya ku.
Amma ina da magana, ranka shi daɗe.
Menene maganar ka?
Akwai buƙatu fa da muke da su waɗanda su ma ya kamata a rubuta su cikin wannan takarda da za a yi rubutu a halin nan na yanzu da muke zaune.
Gaskiya. Wato Salisu, wato muna bin abinmu ne daki-daki saboda muna da matsalolin da yawa jingim. Amma dai sannu a hankali, insha Allah za mu cimma gaci.
Ai da yake 'ya'yan mowa sun yi magana yanzu an saurare su, ba a hau musu diran mikiya ba.
Ai dama komai ɗan a hankali ne, tunda Allah ya sa muna da tsayayyen jagora, to komai zai zo mana da sauƙi.
Ina jagoran? Ai ina jagoran? Ban hango shi ba wallahi. Ina jagora yake?
Mu dai a wajenmu jagora ne.
Kwarai kuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu, shigo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu, shin dillaliya ce haka da marece?
Yo, ai ni ji ne gidan ma kamar ba kowa.
Bismillah, ga kujera nan, zauna.
Yawwa, ai ko na sha hanya da. Wayyo Allah.
Maraba.
Bismillah.
Dama ina son ganin ki.
Iye, ki ce lallai yau da kafar dama na shigo gidan nan kenan. To ba ni in sha, tafiya Makkan ce ta taso.
A'a Hajiya, ba maganan Makka bace. Yanzu da in kina da sarƙa nan ba ni in si ma Jamila. Kin san samarin yanzu sai da ɗan kyalkyali ake jan hankalinsu.
Yo dama inno, in ban da abinki, kina da santaleliyar budurwa kamar Jamila a ce kin zauna kin sake hannaye? Ai ba zama ake ba, zama bai ganki ba, dole ki tashi ki shiga ki fita. Dan jikon nan na farin jini ki mata, hayakin nan ki turara mata, sai ki ga ƙofar gidan nan ya cika da samari har a rasa gurin fakin.
Kai, lalle wa ga magana taki fa haka ne, dan yanzu na ga yanda ta hita haka taka dawo man ba wani tsayayye.
To ba ga irin ta nan ba, yanzu shiryawa zaki in kai ki gurin mai turaka aljanu.
Waye haka kuma?
Boka mai cikakken aiki, aikin shi yanda kika san yankan wuka, kuma a 'yan kuɗin ki kalilan.
Kai haba, da gaske? Yaushe zaki kai ni?
Duk ran da kika shirya ki sanar da ni.
To shikenan, sai na zo.
Yaron banza, yaron wofi.
Subhanallahi, ban ga ta jin waƙa ba, mai gidana ya dawo yana faɗa. Lafiya, me ya faru?
Wai banzan yaron nan Magaji shine ya bugo min waya ya ce hakimi ba shi da lafiya.
Eh.
Muna ma maganar fa ba mu gama ba ma sai ya yanke wayar da gangan.
Ina cewa ku jira ni zan zo, akwai magani da muke bayarwa namu na gargajiya, don wannan cutar mu a gidanmu ta gado ce. Saboda ita ta kashe babanmu da baban baban namu. Amma wai ina zuwa na tarar da wannan dan banzan yaron ya ɗebi hakimi wani tafi asibiti.
To yanzu wakili laifi ne idan ya kai shi asibiti? Me yasa duk abubuwan waye wannan baka ba su muhimmanci ne? Yanzu fa kai ya waye, duk wannan jike-jiken da ake yi ba sha ake ba. Kaga wakili, duk wata cuta da ka sani akwai maganin ta yanzu a asibiti.
To ni yanzu na yi laifi kenan da na ce a jira ne zan kawo wa babban ɗan uwana magani wanda na fi ƙauna? Ni na yi laifi kenan ko?
A'a, ba laifi kai ba, amma fa ka sani magaji ma ɗansa ne kuma yana da hakki a kansa.
To da ni da magaji wa ya fara samu, wa ya fara masa biyayya, wa ya fara amfana?
To shi kenan dai kai haƙuri, amma fa a rinka cizawa ana busawa.
Kin ga Fatsuma, idan na tayi ciza wallahi ciza kawai zan ba wata busa da zan yi. Yawwa, ki san wannan. Kin gane? Ni fa Fatsuma ma na fa lura da ke. Na lura duk sanda rigima ta haɗa da mara kunyan yaron nan sai in ga shi kike goyon baya, ba kya goyon baya na. Kuma duk fafutukan nan fa ni saboda ke nake, shi ko yana yi ne dan kansa.
Ni fa ba bayan magaji nake bi ba, bayan gaskiya nake bi, kuma kullum akan ta nake ƙoƙarin ɗora ka saboda ka samu dacewar duniya da ta lahira. Ni ba bayan magaji nake bi ba. Gaskiya ce dai sai na faɗi.
Kai Fatsuma, wato kenan yanzu ke malama ce kuma kin rikide kin zama malam. Wato ni ban san gaskiya ba duk shekarun nan nawa da gwagwarmaya da na ta yi da mutane da fafutuka, sai ke ce yau malama za ki ɗora ni a hanyar lahira ko?
Ai ita faɗan gaskiya ba ta bin ƙarami ko babba. Ni dai ina maka laifi kai haƙuri, gaskiya ce dai ba zan fasa faɗa ba matsawar ina cikin gidan nan kuma matarka, wallahi ba zan fasa faɗa maka gaskiya ba.
Na gane Fatsuma, ni ma kuma sai ki haƙuri dan na gano cewa ki min wayannan abubuwa ne dan kin ga ina son ki. To amma ni ma yanzu zan yi maganin ki domin zan wani abu.
Yawwa malam mai shayi, ba ni shi a haka dan kada su ma da yawa.
Ba za a sa komai ba?
A'a, yau aljuna ba nauyi, ba ni ba ni.
To kai fa Bala?
To ai ni abin da ka daban mamaki yake wallahi da lafi.
Kamar yaya?
Na ce da kai ka haɗa min shayi da madara da biredi, ka soya min kwai guda huɗu. Ka bani biredi na mutala uku.
Afuwan, afuwan Bala, wallahi hankali na ne ya tafi kan bawan Allah na shi nake ta tunani.
Wani bawan Allah haka kuma?
Hakimi mana.
A wai ko ka mata mun da Allah ya jikin nasa kuwa?
To, tun da aka tafi da shi asibiti cikin birni har yanzu ba wani labari.
Allah sarki.
Wallahi.
Malam mai shayi, in banda abinka, ai mutum ba a bakin komai yake ba.
Wannan haka
Duk mulkin mutum, duk isarsa, duk ikonsa, da an taɓa lafiyarsa labari ya sha bamba.
Wallahi. To ai haka rayuwa take da gani. Haka rayuwa take ba.
Allah ya bashi lafiya.
Amin su Amin amin.
Allah ya bashi lafiya.
Wai haka kuma, wai haka kuma.
Gansami ne gashi na guje.
Ta.
Wai ni Gansami, wai me ya faru ne?
Hakimi ne ya mutu ya koma ga Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar.
Kai Gansami, ina ka samu wannan labarin?
Ai da ban ba shi da lafiya fa.
Tambayar ka ake yi, ina ka ji labarin ya mutu?
To ai da ban ba shi da lafiya, kuma kusan ba shi da lafiya ba, ga ƙofar gidansa can da mutane ba.
Kai Gansami, ba fa aiwa mutuwa ƙarya fa.
Gaskiya ba mutuwa ƙarya.
To jama'a, ya kamata dai mu binciki labarin nan tukuna.
Gaskiya
Ni na tafi ƙofar gidan mai gari.
A'a Gansami, ya ka zo Gansami.
Kai, me nan zan ma na ki can zan je gurin jana'iza je kwashi abinci ta.
Karshe abin da ya dame shi kenan.
Abin da ya dame shi kenan. To jama'a, ni fa wannan al'amari, to amma dai bari in soya kwannan tukuna sa'annan mu binciki maganan nan ko?
Gaskiya ne wannan.
Shugabanci mai daɗi sai an yi kishin mu. Shugabanni muna kira ku kula da haƙƙinmu.
A nan muke muku sallama a cikin shirin shugabanci wanda Moving Image Limited ya shirya da tallafi daga MacArthur Foundation. Ku kasance a wannan tasha a wannan rana da lokaci domin jin wani sabon shirin shugabanci a mako na gaba. Marubuta Ibrahim B. Lawal, Zubairu Abdulrahman Kasim, Hajiya Lubaba Tiya'u, Muhammad Ino Shado, Faisal Suleiman, Sadiqa Habib. Ɗaukar sauti, Injiniya Bashir Abubakar Gumel, Ibrahim Isa Ibrahim. Tsara sauti, Emmanuel Ayuba. Kirkira da shiryawa, Abdulkarim Muhammad. Ba da umarni, Nasiru B. Muhammad.